Da National Security Advisor da service chiefs su haɗu a ta kashe mu raba. To ya kawo wanda yake shi ba soja ba, wanda dole zai daidaita wannan sahu, ya daidaita wancan sahu. So ni abin da na kalla kenan. In ka kalli tarihin shi Nuhu Ribadu, na farko dai mutum ne dan mutane wanda kowa ya san iyayensa, mutane ne masu mutunci, sun bauta wa ƙasar nan tun daga Republic na farko. Mahaifinsa ya yi majalisa ta Kaduna, yau a sauransu, an san su, mutane suka bauta wa ƙasar ba tare da sun je sun yi karɓe-karɓen kayan mutane ko cin amanar ƙasa da sauransu ba. Na biyunsu, sai ka kalli tasa tarihin rayuwarsa. In ka kalli rayuwarsa a aikinsa na ɗan sanda, wanda za ka ɗaya daga cikin mutanen da suke ake kallon sun yi aiki sosai da shi, kamar tsohon IG na 'yan sanda marigayi Alhaji Ibrahim Kumasi, ya aiki da shi sosai kuma ya san abubuwa a kan ƙasar nan da gaske ba da wasa ba. Sannan ya yi aiki a Interpol, wato police na ƙasa da ƙasa. Sannan ya yi trainings da yawa akan maganar terrorism, ta'addanci. Don ni na san lokacin farkon Boko Haram, farko-farkon Boko Haram, yana EFCC, amma na san ya kutsa wajen samo ilimin me yake faruwa a cikin wannan harkar Boko Haram sosai kuwa. Ni na san wannan lokacin da aka wasu abubuwa, saboda me? Yana ƙoƙarin datse hanyoyin da 'yan Boko Haram suke samun kuɗaɗe da sauransu. To anan ya samu ilimi mai yawa akan harkokin Boko Haram. Sannan as at now ma na san akwai taruka da dama da na yi attending akan maganar rigimar makiyaya da manoma ɗin nan da wannan bandit ɗin, da na ga irin presentation, maganganun da ya zo yi, kasan yana da ilimi mai zurfi akan harkas. Sannan mu je ga inda aka fi saninsa, shine maganar riƙe hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasa. To kaga nan gurin ya yi demonstrate, ya nuna shi mutumin kansa ne. Shugaba Obasanjo ya kafa wannan ma'aikata da haɗin gwiwa ƙasar Amurka aka kafa wannan EFCC, ko ba haka ba ne? Aka ce a nemi mutumin da aka yarda da sahihancinsa, an tabbatar ba mutum ba ne mai cin hanci, ba wanda zai zo ne ya zamanto mai gadin ka ɓarawan ka ba. Ka gane ko? Aka kawo shi. Ko da kashi akwai kama abu guda uku da Ribadu yayi wanda ya tabbatar da nagartarsa. In baka manta ba, akwai gwamna daga South South wanda ya zo ya kawo masa dala miliyan 15 ta wannan lokacin a matsayin cin hanci. An kasa lokacin ku? Ba sai na kama sunan gwamnan ba, amma an san lokacin da aka haka. Yasa aka ɗau kuɗin, yasa aka rubuta, sai ce a sasa a cikin treasury na gwamnati, kuma ya ce sai aka ya kama kuma mutumin, kuma ya ɗauka, sai da aka ɗauko da ya kai gaban Obasanjo, to ga abin da gwamnan kai bani, kuma kana cewa wannan mutumin ka ne, kana to gashi abin da ya kawo. So da aka na confiscating kuɗin, na sa remitting federation account, a sashi a rajin gwamnati, ga receipt an biya ni, kuma kama shi zan yi. So kaga mutumin da zai iya tsallake wannan a wannan lokaci irin wannan kaya kuwa zai da sai hancinsa. Na biyun su, da rigima ta rikice ta kace mai tsakanin Obasanjo da majalisun ƙasa, aka kama magana kuɗaɗe ɗin nan da aka so a yi cin hanci, yana shugaban hukumar cin hanci, amma yadda aka yi wannan abin aka tona asirin cewa gwamnati ta kawo kuɗi ta raba mutane, kuma ya kalla ya kuma yi wani abu akai. Kaga na biyu. Sannan ukun su, shugaba Obasanjo ya ba shi umarnin ya kama Gali Umar Na'Abba. Ko kuma ta lokacin da aka bi wannan, ya fito ya ce da Obasanjo, ni na duba record ɗin Gali Umar Na'Abba majalisar wakili, ban ga wani abu da na cin hanci ko almundahana ba. Ya ce, I say you should go and arrest him. Ya ce, I will not arrest somebody da ban da evidence a kansa. Ka gane? So wayannan abubuwan sun fito da Nuhu Ribadu akan cewar mutum ne sahihi, mai mutunci, kuma wanda shi yana da aƙida. Ka gane ko? Yana da aƙida, kuma in ya yarda da al'amari to bai tashi daga kan al'amarin sai ka zo da abin da ya fi nasa inganci ya tashi. To matsalar da ya sama, da aka zo za a tafi zaɓe, Nuhu Ribadu sai ya dinga screening sunayen duk wani ɗan siyasa Da suke da muguwar barna, ya dinga nuna Obasanjo shi da shi wane bai kamata a bar shi ya riƙe mukamin al'umma ba, saboda ga record na barna a tare da shi. To wannan rigimar ita ta cinye Nuhu Ribadu. Sai waɗannan 'yan siyasan suka haɗu, suka haɗa kansu guri guda, suka yi cakansa, suka sako shi a gaba, suka shiga suka haɗa shi garari da late Musa Yar'adua. Kankace me aka shiga na matsayin da ake ciki. To so da haka ni abin da ke kallo, likely shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko Ribadu ne na farko ya yaƙi abu guda biyu: ya yaƙi wannan cin hanci da rashawa da ya katutu a harkar tsaron ƙasa gaba ɗayanta.
cin hanci da rashawa,
Na biyunsu kuma ya canja hannu, an ba wa soja, an ba wa soja, an ba wa soja, an ba wa soja, ba su iya kawo ƙarshen fitinar a ƙasa ba. To bari mu canja mu ba kuma ɗan sanda. So ni na ganin abin da ya tunani kenan yi wannan, ba wai alaƙa ya kalla wai sun taɓa jam'iyya da shi ba. Ai a yanzu da nake ma magana, ai Buratai ai yana tare da jam'iyyar Tinubu, kuma yana cikin campaign na organization. Ba shine cewa na campaign ɗinsu na security ba?
Na security.
Sadiq wanda ya takarar gwamnan Bauchi, duk suna tare da shi. Ai suna da yawa wanda suke sojojin duk suna ciki, har including yayan Janar Dambazau, duka suna ciki ai, kuma suna tare da Tinubu. Amma sai ka ga wannan. To ni abin da na ɗauka ba wai alaƙa ya kalla ba, a'a.